المصطفى أنت الأمين، يا خير خلق الله خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام والحق المبين.
الحبيب المصطفى أنت الأمين،
يا خير خلق الله خير المرسلين،
يا من إله الكون قد أوحى له
بالنور والإسلام والحق المبين.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Yau insha Allah za mu tashi wannan babi a cikin wannan littafi mai muhimmanci, Ash-Shama'ilul Muhammadiyya. Yau muna 1 ko 2 ga watan Rajab na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1435. Idan Rajab ya kare a 29, to yau muna 2 ga wata. Idan ya cika ta 30, to yau 1 ga wata. Da haka yau an yi announce 2 ga wata ko? To da haka yau 2 ga wata kenan kada'an. Daidai kuma da 1 ga watan 5 na shekarar miladiya 2014. Babin da za mu tashi yau babi na da ke bayani ga dariyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisai da suka zo suke bayani ga dariya ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan littafi. Za mu je waɗannan hadisai. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب ما جاء في ضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم، وفيه 9 أحاديث. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا عباد بن العوام قال أخبرنا الحجاج وهو ابن أرطاة عن سماك بن حرب عن جابر بن سمرة رضي الله عنه قال: كان في ساقي رسول الله صلى الله عليه وسلم همشا، وكان لا يضحك إلا تبسما، فكنت إذا نظرت إليه قلت: أكحل العينين وليس بأكحل.
Imam Tirmidhi ya ce haddathana Ahmad bin Mani, Ahmad dan Mani ya ba mu labari, qala haddathana Abbad bin al-Awwam, Abbad dan Awwam ya ba mu labari, qala akhbarana al-Hajjaj, ya ce al-Hajjaj ya ba mu labari, shi malamin Imam Tirmidhi abin da ya ce da shi wannan malamin Imam Tirmidhi Abbad bin al-Awwam, abin da ya ce da malaminsa shine akhbarana al-Hajjaj, al-Hajjaj ya ba mu labari, bai ce da shi kowane ne Hajjaj kaza ba. To amma shi Imam Tirmidhi da yake so ka san kowane Hajjaji ne, sai ya ce wa huwa ibn Arta, shine dan Arta. Wannan ibara da zai ce wa huwa wane, kaga da ya so da zai ce ya ce akhbarana al-Hajjaj bin al-Abin Arta, amma ba haka malamin ya ce da shi ba. Da haka malaminsa ko ya ambaci sunan ƙari in bai hada da sunan mahaifinsa ba, to shi ma bai hadawa da sunan mahaifinsa. Idan malamin ya ce haddasana Hajjaj, to shi ma duk inda zai kai hadisi zai ce malaminsa ya ce haddasana Hajjaj, amma ya san ko Hajjaji dan wane ne bai faɗa, saboda malamin bai ce da shi Hajjaji bin wane ba, sai dai ya faɗi iya inda malamin ya tsaye da shi. Amma in ya ga akwai buƙatar ka san ko wane ne wannan Hajjaj ɗin, zai maka bayani ta inda za ka fahimci cewa shi ne ya maka wannan bayani. Shi ne ma'anar faɗinsa wa huwa bin Arta, shi ne ɗan Arta. An Simaki bin Harbin, kaga daga Simaki bin Harbin, kaga Simaki bin Harbin bai ce an Simakin wa huwa bin Harbin ba, Saboda dama tun farko haka malamin ya gaya masa cewa Simaki bin Harbin. Da haka daga Simaki dan Harbin, an Jabir bin Samura, daga Jabir dan Samura radiyallahu anhu qala, Allah ya da shi, yace kana fi saqi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam humusha. Ya kasance a ƙwaurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai humusha, shine diqqa, ma'ana siranta. Siranta a nan maluma suna fassara cewa daidai da yanayin jikinsa, daga gwargwadon jikinsa, girman jikinsa, girman ƙwaurinsa. Ba ka samu ƙwauri ya yi girma alhalin jikin kuma ya motsi, ko ka samu jiki ya yi girma ƙwauri kuma ya motsi. Ya ce a dukka daga ƙwaurinsa, ma'ana siranta kuma wanda yake daidai da girman jikinsa sallallahu alaihi wasallam. Wa kana la yadhaku illa tabassuman, ce kuma ya kasance baya dariya sai murmushi. Kun ga abin da wannan hadisi ya ce, baya dariya sai murmushi. Za mu zo kuma mu isko wasu hadisai da ke nuni ƙarara cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana dariya. To wurin jam'i nan malama suka ce la'alla kowanne ya hakaito abin da ya gani ne. Shi wannan duk lokacin da yake isko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a yanayi na dariya, zai isko shi a yanayi na dariya irin na murmushi, amma bai taɓa cin karo da dacewa da lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi dariya wacce take sama da murmushi ba, bai ga wannan ba. To da haka in ya rawaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya dariya sai murmushi, kaga ya gaskiya saboda ya rawaito abin da ya gani. Su kuma waɗancan sun dace da lokutan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi dariya wacce take sama da murmushi, kaga sai suka rawaito abin da suka gani. To da haka kenan kaga kowa ya rawaito abin da ya gani. Ta nan malama suka hada cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mafi yawan dariyarsa murmushi ne, amma akwai lokacin da yake yin dariya har hauransa su bayyana, kamar yadda zamu zo mu gani, har ya ce hatta badat nawajizuhu, har hauransa na can ƙarshe na da tauna abinci har su bayyana saboda dariya. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana dariya, amma mafi yawan dariyarsa shine murmushi. A lokuta kaɗan ne aka samu yayi irin waɗannan dariya. Sannan kuma dariya malaman larabci sukan kasa ta kashi uku. Akwai murmushi, shine tabassum, wanda shine somin dariya. Shi murmushi bai ɗauke da sauti, iyaka yanayinsa somin dariya da yanayin yadda baki zai zamanto da yadda haƙwara za su ɗan bayyana, to wannan shine murmushi. Ita ko dariya tana ɗauke da sauti, ita ke sama da attabassum, ita ce dhahik. Ita tana da sauti, ta ɗara tabassum, ita ce matsakaiciya, ita ce dariya. Akwai kuma ƙaha-ƙaha, ita ce wacce take sama da wannan, wacce mutum zai ɗaga murya a ji shi har daga waje, wani har yana faɗuwa. To wanda ita ce dariyar da ba ta da tushe, ba a san ta a shari'a, an gane. To irin wannan ita ce wacce manzala sallallahu alaihi wasallam taɓa rawaito waye irin wannan ba, irin wacce yake yi wannan ta tsakiya. Mafi yawan dariyarsa kuma tabassumi. To da haka duk wanda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya dariya sai tabassumi, ya hakaito mafi yawan halin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ciki, mafi yawan dariyarsa kenan. Wanda kuma ya rawaito yana dariya, to ya hakaito lokutan da yayi waɗannan abubuwan wanda wannan lokutan ba su da yawa. Daga ciki shine wannan, daga cikin wanda ba su haikaito wancan ba, wannan mai rawaito hadisin nan ya ce fa kuntu idza nazartu ilaihi, na kasance idan na dubi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qultu, sai in ce akhalal ainaini, ma'ana mai tozalin idanuwa, shine wanda idanuwansa za ka gansa kamar an sa tozali, an gane ko, wanda idanuwansa da ɗabi'a na neco kamar ya sa tozali, duk in lokacin da za ka ganshi za ka zaci ya sa tozali, ya sa tozali ga waɗannan gashi na fatan ido, su ne su ake da baki gare su, shi ake kira wanda ke da baki ga wannan yanayi da kuma baki ga ƙwayar ido wurin baki, shi ake kira akhal, ma'ana wanda yake yana sanye da tozali. Ya ce walaisa bi akhal, haka ne ko? Amma kuma ba mai sanya tozali ba ne. Wannan na biyu yana nufin sanya tozali, ma'ana an ga idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaka ce idan wanda ke sanya tozali ne, amma kuma ba mai sanya tozali ba ne. Ma'ana kenan kun ga wannan ɗabi'a ce tashi, haka Allah ya wa idanuwansa kyau, ko da yaushe kamar an ƙawata su da tozali, Amma kuma ba ƙawata sai yake da tozali ba, illa iyaka ɗabi'a ce da yanayi da Allah ta'ala ya masa sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine hadisi na farko a wannan babe, kuma mun ji abin da hadisin ya nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana la yadhaku illa tabassuman. Za mu tafi hadisi na biyu. Yace
حدثنا قتيبة بن سعيد قال أخبرنا ابن لهيعة عن عبيد الله بن المغيرة عن عبد الله بن الحارث بن جزء رضي الله عنه أنه قال: ما رأيت أحدا أكثر تبسما من رسول الله صلى الله عليه وسلم.
An gane, wannan shine hadisi na biyu. Hadisi na farko ma yana da rauni, an gane, amma abubuwan da ya kunsa suna tafe ga sauran hadisan da ke tafe. Imam Tirmidhi ya ce Qutaybah ibn Sa'id ya ba mu labari, qala haddathana ibn Lahi'a, Ibn Lahi'a ya ba mu labari, an Ubaidillah ibn al-Mughira, daga Ubaidillah dan Mughira, an Abdullah ibn al-Harith bin Juz'in, daga Abdullah dan Haris dan Juz'in, qala ya ce ma ra'aitu ahadan, ban taba ganin wani mutum guda ba wanda yake akthara tabassuman min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yawan murmushi. Bai taba ganin wanda ya fi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yawan murmushi ba. Kun ga daga cikin siffar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akwai yawan murmushi. Ba mutum ba ne mai hada fuska, ba mutum ba ne mai shan toka, mutum ne mai sakin fuska, mutum ne mai murmushi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin bai ce manzan Allah baya dariya ba, an gane, ya ce manzan Allah yana yawan murmushi kuma bai taba ganin wanda ya kai shi yawan murmushi ba. Kaga wannan siffa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na.
حدثنا أحمد بن خالد الخلال قال حدثنا يحيى بن إسحاق السيلحاني قال حدثنا ليث بن سعد عن يزيد بن أبي حبيب عن عبد الله بن الحارث رضي الله عنه قال: ما كان ضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا تبسما. قال أبو عيسى: هذا حديث غريب من حديث ليث بن سعد.
نعم. Imam Tirmidhi ya ce haddasana Ahmad bin Khalid al-Khallal, Ahmad dan Khalid al-Khallal ya ba mu labari, قال حدثنا يحيى بن إسحاق السيلحاني، يحيى بن إسحاق السيلحاني يا بام لاباري، قال حدثنا الليث بن سعد، الليث بن سعد يا بام لاباري، عن يزيد بن أبي حبيب، لقى يزيد بن أبو حبيب، عن عبد الله بن الحارث رضي الله عنه، لقى عبد الله بن الحارث الله يددشي، قال يتي: ما كان ضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا تبسما. Dariyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bata zamanto ba face murmushi. Kaga wannan hadisin yayi daidai da hadisin farko da ya ce ma kana Rasulullahi sallallahu wa kana la yadhaku illa tabassuman. To da kaga wannan ya daidai wancewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai da wata dariya sai murmushi. Kun ga wannan kamar da muka yi bayani hikaya ce ga mafi yawan hali na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma akwai halin da yake yin dariya kamar yadda sauran hadisan suka rawaito, sai mu ɗauka cewa wancan ya rawaito abin da shi ya dace da gani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce Imam Tirmidhi ya ce ƙala Abu Isa hadha hadisun gharibun min hadisi Layth bin Sa'ad. Ya wannan hadisi ne gharib. Hadisi gharib ga malaman hadisi shine hadisin da yake rawahu rawin, wanda rawi guda ne ya rawaito daga gare shi, shi ma ya rawaito daga rawi guda, shi ake kira hadisun gharibun. Amma Imam Tirmidhi yana da wani istilahi nasa na musamman na zamantowar hadisi gharib, wanda ba lallai ba ne ya zama haka. Hadisi yakan zo da ifi a gurin Imam Tirmidhi sai ya ce da shi hadisun gharibun. To da haka Imam Tirmidhi yana da ibara ta musamman game da wannan. Ala ayi halin dai hadisi ko da ya zamanto gharib a bisa ga istilahin malama ba Imam Tirmidhi ba, bisa ga istilahin su ba lalle ba ne ya zamanto da'if. Domin hadisin ya zamanto gharib in ya zama na sanad ɗinsa waɗanda suka rawaito sa ingantattu ne, ma abin dogara ne wurin ƙarfin hadda da gurin amanarsu, to hadisi yana zamantowa sahihi. Da haka zamantowan hadisi garibi ba dalili ba ne na ya zamanto da'ifi bisa ga ibarar malama, amma ga ibarar Tirmidhi abin na iya canzawa. Na'am.
حدثنا أبو عمار الحسين بن حريث قال حدثنا وكيع قال حدثنا الأعمش عن المعرور بن سويد عن أبي ذر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني لأعلم أول رجل يدخل الجنة وآخر رجل يخرج من النار، يؤتى بالرجل يوم القيامة فيقال: اعرضوا عليه صغار ذنوبه ويخبأ عنه كبارها. فيقال: لا، عملت يوم كذا وكذا، وهو مقر لا ينكر وهو مشفق من كبارها. فيقال: أعطوه مكان كل سيئة عملها حسنة. فيقول: إن لي ذنوبا ما أراها ها هنا. قال أبو ذر: فلقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ضحك حتى وبرت نواجذه.
Na'am. Imam Tirmidhi ya ce haddathana Abu Ammar, Abu Ammar Al-Husayn bin Hurayth ya ba mu labari. Qala haddathana Waki'un, ya ce Waki'un ya ba mu labari. Qala haddathana Al-A'mash, Al-A'mash ya ba mu labari an al-Ma'rur bin Suwaid, daga Ma'rur dan Suwaid, an Abi Dharr radiyallahu anhu, daga Abu Dharr al-Ghifari Allah ya dada shi. Qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah na tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce inni la a'lamu awwala rajulin yadkhulul janna, lalle ni ina sane da farkon mutumin da zai shiga aljanna. Allah ya sanar da shi sallallahu alaihi wa sallam. Kuma hadisai sun nuna cewa shi din ne manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, shine awwalu man yaqra'u babal janna wa huwa awwalu man yuftahu lahu aljanna sallallahu alaihi wa sallam. Wa akhir rajulin, kuma lalle ina sane da mutum na ƙarshe ya khuruju minan nari, wanda zai fita daga wuta. Ita aljanna an shiga ba a fita, amma ita wuta wasu sukan shige ta da zunubansu, amma akwai imani a zukatansu. To ko da sun shige ta, matakar akwai imani a zukatansu, idan Allah ya musu ukuba a ciki, kada Allah ya samu daga cikinsu, to daga ƙarshe Allah zai fishe su ya shigar da su cikin aljanna. Har Allah ya tura mala'iku ya sa ma annabawa su yi ceto, bayi nasa na gari su yi ceto, shuhada su yi ceto, ya ce da mala'iku su tafi su ma su yi nasu, su fitar da duk wanda suka ga ma akwai alama na imani a zuciyarsa, ko mun kankantarsa, ko da misƙala zarratin ne, adna adna misƙala zarratin, su je su fitar da shi daga wuta. Sai mala'iku su tafi su duba a wannan yanayi, su duba, su duba, su duba, su tantance, sai sun gama iya ƙoƙarin da za su yi na tantancewa, suka fitar da waɗanda suke iya fitarwa. Sai zo ce da Allah, ya Allah, babu wani wanda akwai alkhairi a zuciyar shi a gidan wuta face mun fushe shi. Allah ce to annabawa sun yi ceto, mala'iku sun yi ceto, yanzu lokaci ne na ceton Ubangiji mai rahama. Sai Allah ya fitar da wasu mutane daga wuta waɗanda ba su taɓa aikata wani aikin alkhairi ba ƙattu, Allah ya fushe su daga wuta. Kaga kenan akwai imani a zuciyarsu, amma saboda kankantan imanin nan ya sa hatta mala'iku sun gaza gano wannan, sai Allah ta'ala shi ya iya gano wannan imani da ke zukatansu. Mahallin shahid dai za a fidda su daga wuta zuwa aljanna idan akwai imani. To a nan ne aka samu wannan mutumin shine ƙarshen wanda za a fishe shi daga wuta zuwa aljanna. Idan aka fidda shi, ya ce yu'ta bin rajuli yawmal qiyamati, za a zo da wannan mutumin shine akhirur rajuli khurujan minan nari ko? Sai aka ce yu'ta bir rajuli, wannan zuwan alif wallam shi ya nuna mana cewa ana nufin wannan mutumin da ake za a fitar a ƙarshe a wuta shine za a zo da shi. Da cewa aka yu'ta bi rajulin sai zama wani mutum daban, shi wancan shine ƙarshen fita daga wuta, annabi ya san shi. Sannan kuma za a zo da wani mutum daban, shi kuma al'amarinsa daban, shine kaza. To amma tunda an arrafa shi an ce yu'ta bir rajuli, ma'ana za a zo da mutumin wanne wanda shine ƙarshen fitarwa daga wuta. Za a zo da shi fa yuqalu, sai a ce i'ridu alaihi sigara dhunubihi, Allah ce ku bujiro masa da ƙananan zunubansa. Manyan fa wa yukhabba'u anhu kibaruha, a ɓoye manyan kada ya gansu, a fito da ƙananan kawai, manyan a ajiye su tukunna. Fa yuqalu lahu, sai a ce amilta kaza yawma kaza wa kaza, ai kayi kaza rana kaza da kaza. Kamar mutum ne dama ya shahara da kisa, ya kashe wane, ya kashe wane, ya kashe wane, sai a ce rana kaza ka bigi wane, rana kaza ka dan yanki wane da reza. Kaga wanda duk mai sauƙi ne, shi ya sa abin da ya aikata, ya san ya kashe wane, ya sari wane, ya sauƙi wane, amma an zo ana ce da shi rana kaza ka zane wane da bulala, rana kaza ka yanki wane da reza.
Kaga wanda duka ƙananan alhaki ne. Yace fa yuqalu amilta kaza yawma kaza wa huwa muqirrun, yana tabbatarwa, wala yunkir, bai inkari. Ba a cewa ka zana wani ya ce a'a, ya san shi abin da ya bai fi ƙarfin duka. Ka yi wa yanki wani da reza, ya san ya sassari mutane da adduna, amma sai aka ce ya yanki wani da reza. Kaga wa huwa la yunkir wa huwa yuqirru wa huwa mushfiqun min kibariha, yana tsoron manyan kuma ya za su zo idan bulala da ya baga shi ana tuhumarsa akan bulala da yankan reza, to ya ake batun kuma sara da adda da kuma kisan kai. To da haka sai yana tsoro game da waɗannan manya-manya. Wa huwa mushfiqun, mushfiqun shine mai tsoro, min kibariha. Fa yuqalu, sai a ce da shi atuhu makana kulli sayyi'atin amilaha hasanatan. Sai Allah ce ku bashi a wurin duk wani zunubi da ya aikata, kuma san mishi shi ya zama lada. Bulala da yayi ku rubuta lada, ya zana wani, to yanzu wannan bulala ta koma ta zama lada. Ya yanki wani da reza, wannan yankan reza da ya koma ya zama lada. Fa yaqulu, anan ne zai samu bakin magana, sai ya ce rabbi inna li dhunuban ma araha hahuda. Ce Allah, ana da wasu zunubai, ai na kisan kai ba ga aka da ya ga cewa ana ba da lada, da ya ga lokacin da yake batun hukuma ake tuhumarsa, kaga yana tsoro, yana tsoron kada a buɗo babin kisan kai, kada a buɗo babin sarar adda. Amma yanzu da ya ga cewa amce a bai da su su zama lada, to a nan da yake tunowa ai akwai manya, ai ba yankan reza ba ne kawai, akwai sarar takwabi. Qala Abu Dhar, Abu Dhar ya ce mana qad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama dhahika. Yace lalle wallahi, shine laqad da inda laqad take rantsuwa ce. Yace wallahi na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi dariya hatta badat nawajizuhu, har haƙwaransa na ƙarshe na taura abinci har sai da suka bayyana. Shine ba da, ba da ba mai alhamza ba, shine bayyanuwa. To da haka wannan ya nuna wannan ma shine mahallin shahid. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi dariya hatta badat nawajizu, har hauransa na ƙarshe suka bayyana. Wannan hadisin ya nuna mana cewa kenan ayyuka na zunubi na wasu akan musanya musu su zama lada, kamar yadda wata aya ta nuna a suratul Furqan. Allah ya ce wallazina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara wa la yaqtuluna nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wa la yazununa wa man yaf'al dhalika yudha'af lahu al'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Allah ya ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Allah ce sai waɗanda suka tuba, suka yi imani, suka yi aikata aiki na ƙwarai, waɗancan su ne waɗanda Allah ke musanya musu miyagun ayyukansu su zama lada. A nan malaman tafsiri sun yi saɓanin cewa me ake nufi da a musanya musu miyagun ayyuka su zama lada. Malam Abdullahi bin Abbas da Mujahid da Alhassan al-Basri suka ce abin da ake nufi shine za a musanya musu yanayinsu daga yanayin zunubi zuwa yanayin aikata kyawawan aiki. Amma ba ana nufin a lahira a mai sadda zunuban su zama lada ba. An gane ko? Amma ala ayi halin akwai magana da Imamu Qurtubi yayi wacce take mai kyau game da wannan. Yace ai ba abin nisantarwa ba ne ga karamcin Allah idan mutum ya kyautata aiki kuma ya kyautata tuba, to ba abin nisantarwa ba ne saboda wannan tuba da yayi ya zama na Allah ya musanya mishi ya bashi lada a madadin wannan aiki. Kuma Malam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya magana mai kyau shi ma game da wannan, wanda kusan za ta haɗe waɗannan maganganu. Shi ya nuna cewa ba wai ladan zunuban ba ne za a maishe su su zamanto ayyuka na lada. Ya ce a'a, wannan sadaka ce Allah zai masa. Sai ya buga misali da wannan hadisi, ya ce kaga wannan hadisi, wannan bawan Allah an kama shi da zunubansa domin an sa shi a wuta, an ɗanɗana masa uƙubar wuta. Kaga wannan ɗanɗana masa uƙubar wuta da aka yi kama shi ne da zunubansa, sannan wannan uƙuba ta wuta ta kankare masa waɗannan zunubai. To daga baya sai Allah ya masa sadaka, kuma sadaka daga falalarsa, sai ya ba shi lada adadin zunuban da ya ce. To kaga wannan kenan sai a ɗauka min babin sadaka ce da falala ta Allah. Allah zai ba mutum falala, sai ya baka falala da lada adadin zunuban da kai. To wannan shine jam'in da Ibn al-Qayyim yayi, wanda hakan yana da kyan gaske.
Mahallin shahidi a hadisin ya tabbatar da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi dariya hatta badat nawajidhuhu, shine mahallin shahid. Na.
حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا معاوية بن عمرو قال حدثنا زائدة عن بيان عن قيس بن أبي حازم عن جرير بن عبد الله رضي الله عنه قال: ما هجبني رسول الله صلى الله عليه وسلم منذ أسلمت ولا رآني إلا ضحك.
Wannan hadisin shi ma Imam Tirmidhi ya rawaito shi daga malamin sa Ahmad bin Mani. قال حدثنا معاوية بن عمرو، معاوية بن عمرو يا بام لاباري، قال حدثنا زائدة عن بيان، زائدة بام لاباري daga بيان، عن قيس بن أبي حازم عن جرير بن عبد الله رضي الله عنه قال، daga Jarir dan Abdullahi Allah ya dada shi yace: ma hajabani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mundu aslamtu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai sanya min makari ba tunda na musulunta. Ma'ana bai taba zuwa neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ce ya saurara ba, ya jira sai ton ɗinsa ya zo sannan ba shi dama ya shiga, ko ya zo shiga ya ga mai gadin gate nan yana jira a je a tambayo masa a ce ya dan saurara. Ya ce bai taba samun wannan ba. Da ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah zai ba shi dama ya shiga ya gaishe. Ya ce to tunda na musulunta ban taba samun tsaiko daga ganin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wala ra'ani illa dhahika, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba gani na ba sai yayi dariya. Ana nufin dariya ta murmushi ta girmamawa. Akwai dariya wanda in aka ce mutum kullum ya ganka sai yayi dariya, kaga yana iya zamantowa da wata ma'ana daban. Ya zama da ko akwai abu da yake gani tattare da kai wanda bai yi masa ba, da ya ganka sai ya dinga dariya. Ko kai ma ka ce wanda da ya ganka sai ya dinga dariya, haka zaka ji ba dariya, kan kai kara ba akan wannan. Musamman yara, wanda ya ce wanda yana min dariya, wanda ba ya ce wanda na min dariya. To kaga kenan ashe yin dariya ba shi ba ne sai idan ya hada da girmamawa, kuma sai shi idan wanda ake yi wa din ya fahimci haka. Kaga yanzu shi ya fahimci haka saboda ya ɗauka wannan karamci ne da ɗaukaka da yake da shi da matsayi nasa da abin da yake nuna cewa shi ma Allah ya masa baiwa. Daga cikin baiwarsa, duk lokacin da ya zo ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kare shi. Sannan kuma duk lokacin da ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin shimfiɗan fuska da maraba da shi da murmushi da kuma jin daɗin zuwansa. Yace to wannan shine babban ɗaukaka da yake da. To da haka mahallin shahid, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana dariya, irin wannan dariya kuma dariya ce ta murmushi da sakin fuska domin girmamawa da kuma jin daɗin zuwan nasa. Na.
حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا معاوية بن عمرو قال حدثنا زائدة عن إسماعيل بن أبي خالد عن قيس عن جرير رضي الله عنه قال: ما هجبني رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا رآني منذ أسلمت إلا تبسم.
Na. Wannan hadisin shi ma kaman wancan, iyaka bambancin su cewa ma hajabani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wala ra'ani mundu aslamtu illa tabassama. Wannan shine bambancin su. A wancan ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tunda na musulunta bai taba gani na ba face yayi dariya. A wannan kuma ya ce bai taba gani na ba face yayi murmushi. To da aka fassara wacce dariya ita ce murmushi. An gane, murmushi ita ce alama ta girmamawa, alama ta ƙauna, alama ta maraba da mutum. An gane, to da haka fassara wancan hadisi shine wannan. Na.
حدثنا هناد بن السري قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن إبراهيم عن عبيدة السلماني عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني لا أعرف آخر أهل النار خروجا، رجل يخرج منها زحفا ويقال لا انطلق فادخل الجنة. قال: فيذهب ليدخل الجنة فيجد الناس قد أخذوا المنازل، فيرجع فيقول: يا رب، قد أخذ الناس المنازل. فيقال لا، أتذكر الزمان الذي كنت فيه؟ فيقول: نعم. قال: فيقال لا تمنى. قال: فيتمنى فيقال لا، فإن لك الذي تمنيت وعشرة أضعاف الدنيا. قال: فيقول: أتسخر بي وأنت الملك؟ قال: فلقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ضحك حتى برت نواجذه.
نعم. Imam Tirmidhi ya ce haddasana Hannad ibn Sari qala haddasana Abu Muawiya an al-A'mash an Ibrahim an Abidat as-Salmani an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Daga Abidat as-Salmani ya rawaito daga Abdullah dan Mas'ud, Allah ya dada shi, Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah da tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, inni la a'rifu akhira ahli nari khuruja, lalle na san ƙarshen mutanen wuta fita daga cikinta, wanda bayansa to babu wani kuma wanda zai sake fita daga cikin wuta. Qala fa yadhhabu, ina ne, rajulun yakhruju minha zahfa, mutum ne wanda zai fito daga cikinta yana ja da gindi, bai iya tafiya, sai dai yana dan ja yana rarrafawa, yana ja yana rarrafawa, da haka zai fito daga cikinta. Fa yuqalu lahu, sai a ce da shi, intaliq fadkhulil janna, a ce tafi ka shiga aljanna. Qala fa yadhhabu liyadkhul aljanna, sai ya tafi domin ya shiga aljanna. Fa yajidu an-nasa qad akhadhu al-manazil, sai ya ga mutane sun riga sun kakkama gidaje, kowane gida da mai shi. Domin Allah ya ce ranar alkiyama idan aka yi mutu 'yan aljanna suka shiga aljanna, zai gadarwa da 'yan aljanna gidajen 'yan wuta a cikin gidan aljanna. Domin babu wani mahaluki face Allah ya masa gida a gidan aljanna kuma ya masa gida a gidan wuta. Idan ya zo mutuwa za a gwada masa, idan nagari ne sai a fara gwada masa gidansa na gidan wuta, a ce kaga gidan da Allah ya maka tanadi, da baka yi wa Allah biyayya ba, amma yanzu da kawa Allah biyayya to duba ka ga gidan da Allah ya maka tanadi, sai ga gidansa na gidan aljanna. Idan ko kafiri ne sai a ce duba sama, sai ya duba ya ga ni'ima ce, kaga inda Allah ya maka tanadi da ka masa biyayya, amma tunda ka saba ma Allah yanzu duba ka ga abin da Allah ya musanya maka. To ranar alkiyama munai za su shiga aljanna gaba ɗayansu, amma ba sa iya cika ta. Sannan a gadar musu da gidajen 'yan wuta, duk da haka ba sa iya cika ta, har sai Allah yunshi'u laha khalqan, sai Allah ya halicci wasu mutane daban ya cika ta aljanna da su. Domin ya rantse ya ce shi da wuta da aljanna duka nashi ne, kuma wa alayya mal'ukuma, yana kaina in cika ta ku. Amma aljanna ita Allah zai halitta mata mutane da zai cika ta da su. Ita ko wuta Allah bai halitta mutane ya azabtar da su ba tare da sun yi laifin komai ba. To da haka ita ba ta cika. Yana ce ya zo a hadisi annabi ya ce la tazalu jahannama yulqa laha wa taqulu hal min mazid. Ba ta gushewa ana kada mata tana cewa akwai ƙari, ana kadawa tana cewa akwai ƙari. Ce hatta yada ar-rahmanu qadamahu, har sai Ubangiji ya sanya sawunsa a ciki. Kaga wannan siffa ce ta zati ta Allah wanda ba ma sokewa. Ya sawun Allah yake ba mu sani ba, amma abin da Allah ya faɗa mana ba ma karyatawa, ko abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ba ma karyatawa. To a nan ne tanzawi sai ta haɗe ta mammatsu ta ce qatsin qatsin, ya ishe ni, ya ishe ni. To wannan shine game da wuta. To da haka wannan bawan Allah idan ya fito sai ga gidan aljanna duk an riga an cike, sai ga to ai bai da gida. Sai ya fa yuqalu, haka ne ko? Fa yarji'u, sai ya dawo, fa yaqulu, sai ya ce ya rabbi qad akhadha an-nasu al-manazil, ya Allah mutane sun riga sun karɓe gida, kowane gida zaka samu da mai shi. Ya zai yi? Kaga shi abin da zaka zata cewa to bari Allah ya kwato daga hannun wannan, ce to ka ce wane ya fita ya baka wuri kaza, wane da ya haddabe kaza ya baka kaza. Kaga ba haka aka yi ba. Sai Allah ta'ala ya ce fa yuqalu lahu, sai a ce da shi atadhkuru zamana alladhi kunta fihi, kana tuna zamanin da ka kasance a ciki da a duniya? Sai ya ce eh. Sai a ce fa yaqulu na'am. Qala fa yuqalu lahu, sai a ce da shi to tamanni, to kai fata, kai tuno da duk irin abin da kake buri, kake buƙata, kake so, kake ga in ka same shi zaka ji daɗi, kowane iri ne ya fatan shi. A nan zai zauna ita tunowa, yana son gida iri kaza, yana so a haɗa masa da kaza, da zinare kaza, da gadajen zinare, da mata iri kaza, da mene da duka ya ta yi. Sai ya gama, ƙala fa ya tamanna, sai ya gama tamannin shi da burace-buracen shi. Fa yuqalu lahu, sai a ce da shi inna laka alladhi tamannaita, duk wannan abin da kai burinsa kai fatansa an baka shi. Kuma bata tsaya a nan ba, ba shi kadai ba, wa ashara ad'afid duniya, an baka duniya gaba ɗayanta, duk abin da ke ciki duka an tara maka shi, naka ne kai kadai. Kuma ba ita kadai ba, da ninkin ta so 10 duka an haɗa ba. Kaga zai mamaki, duniya nan gaba ɗaya rayu, dan abin da ya samu bai taka kara ya karya ba. Kuma duniya nan guda ɗaya ta ishi mutane gaba ɗaya suka gama rayuwarsa suka koma ga Allah.
To yanzu shi an ce za a bashi duniyar, ba wai gidansa ba, ba garinsa ba, ba ƙasarsa ba, ba yankinsa Afirka ko Turai ba, a duniyar gaba ɗaya, kuma za a ƙara masa ita ninki har sau 10, duka nashi kadai. Kala, sai ya ce, a taskharu bi, ce ya Allah za ka mai wargi da izgili, wa antal malik, kai ne sarki. Sai ya ce falaqad ra'aytu, Abdullahi dan Mas'ud ya ce wallahi na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dhahika, yayin da ya faɗi wannan sai dariya, hatta badat nawajiduhu, yana dariya game da yanayin wannan mutumi da yanda ya ji daɗin abin da aka bashi, da kuma kasancewar bai gama sanin irin ni'imomi na Allah ba, domin da ya san yanayin Allah da ni'imarsa da ƙudurarsa da ikonsa da arzikinsa, kaga da ya san wannan abu ne mai sauƙi a wurin Allah. Na.
حدثني قتيبة بن سعيد قال حدثنا أبو الأحوص عن أبي إسحاق عن علي بن ربيعة قال شهدت عليا رضي الله عنه أتي بدابة ليركبها، فلما وضع رجله في الركاب قال بسم الله، فلما استوى على ظهرها قال الحمد لله، ثم قال سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون، ثم قال الحمد لله ثلاثة، والله أكبر ثلاثة، سبحانك إني ظلمت نفسي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. ثم ضحك فقلت من أي شيء ضحكت؟ لا يغفر الذنوب غيره.
Daga Abu Ishaq an Ali bin Rabi'a, daga Ali dan Rabi'a radiyallahu anhu, Ali bin Rabi'a qala shahidtu Aliyan radiyallahu anhu utiya bidabbatin liyarkaba. Naga Aliyu dan Abu Talib, Allah ya dada shi, an zo masa da wata dabba domin ya hau. Falamma wada'a rijlahu fi rikabi, yayin da ya aza kafarsa akan abun hawa, qala bismillah, sai ya ce alhamdulillah, ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Thumma qala, sannan ya ce subhanallazi sakhkhara lana hadha, tsarki ya tabbata ga wanda ya hore mana wannan, wa ma kunna lahu muqrinina, kuma ba mu zamanto gare shi masu iko ba, wa inna ila rabbina lamunqalibuna, kuma lalle mu zuwa ga Ubangijinmu masu ababan komarwa ne. Thumma qala, sannan ya ce alhamdulillahi thalathan, ya ce alhamdulillahi, ya faɗi haka so uku. Wallahu akbar, ya ce Allahu akbar thalathan, ya faɗi haka so uku. Subhanaka inni zalamtu nafsi, ya ce tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji na, lalle ni na zalunci kaina. Faghfirli, ina roƙonka ka gafarta min, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, domin ba mai gafarta zunubi sai kai. Thumma dhahika, sai dariya. Fa qultu, sai nace, in ji mai rawaito hadisin daga Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, shine wa Ali ibn Rabi'a. Ali ibn Rabi'a ya ce sai nace da shi min ayi shay'in dhahikta ya amiral mu'minin, me kake wa dariya ya amiral mu'minin? Kun ga wannan ya daɗa tabbatar mana da cewa wancan hadisi na bawan Allah can da ya ce duk lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga sai yayi dariya. Kun ga bai taɓa cewa Rasulullahi me kake wa dariya ba, saboda dariya irin dariya ce ta tabassum. Amma wannan da take dariya ce ta haƙiƙa, kaga ya ce me kake wa dariya ya amiral mu'minina? Qala, sai ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sana'a kama sana'atu. Na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata kamar yadda na aikata. Thumma dhahika, sai dariya. Fa qultu, sai nace da shi min ayi shay'in dhahikta ya Rasulullahi, me kawa dariya ya manzon Allah? Qala inna rabbaka la ya'jabu min 'abdihi, lalle Ubangijinka yana mamaki ga bawansa. Idza qala rabbi ighfir li dhunubi innahu la yaghfiru dhunuba ghayruka, lalle ba mai gafarta zunubi bayanka, waninka bai gafarta zunubi. Yace to Allah yana mamaki da wannan, wannan shine abin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi dariya.
Mahallin shahid a nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dhahika, yayi dariya. Sannan kuma hadisin ya nuna mana yadda sahabbai suke koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga bai takaita ga koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wurin faɗin abin da ya faɗa yayin hawa abin hawa ba, har sai da yayi dariya a wurin da yayi dariya nan ma sai da Sayyidina Ali radiyallahu anhu yayi dariya. Kaga wannan tsananin koyi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan hadisin ya nuna mana cewa daga cikin siffa ta Allah al'ajabu, Allah yana mamaki, kamar yadda ya zo a nan, inna rabbaka la ya'jabu min abdihi. A wani hadisin kuma ya ce Allah yana mamaki ga wasu mutane, ɗayansu ya kashe ɗaya kuma duka su shiga aljanna. Hakanan a wata aya Allah yana cewa bal ajibta wa yaskharuna, kayi mamaki, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mamaki, su kuma suna izgilanci. A wata ruwaya ta Hamza da Kisa'i suna karanta ta bal ajibtu wa yaskharuna. Ajibtu ma'ana Allah ya ce nayi mamaki. To da haka wannan mamaki ya yake? Na farko dai siffa ce ta Allah, tunda annabi ya faɗa kuma alkur'ani ya zo bisa ga kira'ar Hamza da Kisa'i, kenan ba ma soke cewa Allah bai mamaki. To amma ya mamakin Allah yake? Kun ga mamakin Allah ba mu sani ba, sannan kuma baya kama da namu mamaki, don mamaki yana zuwa da sababba daban-daban kamar yadda malama suka yi bayaninsa. Mutum yakan yi mamaki idan sababin abu ya ɓuya gare shi. Kaga wani abu sai kana mamaki, kaga abu yana tafiya a sama shi kadai, ko kaga mutum yana tafiya a sama shi kadai bai taka komai, kaga za ka yi mamaki saboda sababin haka ya ɓuya gare ka, baka san ya aka yi haka ba, ya wanda sababi ya sanya mutum ya dinga tafiya a sama shi shi kadai, kaga abin mamaki. To kaga irin wannan mamakin ba a sanya shi ga Allah. Saboda me? Saboda Allah ta'ala babu wani abu da ke ɓuya gare shi. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. An gane? Akan yi mamaki kuma saboda kaga abu ya saba ma yanda abubuwa suke gudana, ko yanda abu makamantansa ke gudana, shi wannan ya saba. Kamar ka ce kaga wani ga iyayensa duka kafirai, amma kuma shi ya zo ya musulunta. Kaga kai mamaki saboda me? Saboda kaga ya saba ma yanayin yanda iyayensa suke, da yanayin yanda aka saba cewa mutum yakan bi addini irin na iyayensa. To da haka duk waɗannan sababba ne na mamaki. Duk wani abu da yake kaskantacce ne ba a jinginta shi ga Allah. Allah ta'ala ba wani abu da ke buya gare shi, amma Allah ya ce yana mamaki, sai mu tsaya Allah yana mamaki, ya yake yi ba mu sani ba. Na'am, sai hadisi na ƙarshe.
حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري قال حدثنا عبد الله بن عون عن محمد بن محمد الأسود عن عامر بن سعد قال قال سعد رضي الله عنه: لقد رأيت النبي صلى الله عليه وسلم ضحك يوم الخندق حتى برت نواجذه. قال: قلت: كيف كان ضحكه؟ قال: كان رجل معه ترس، وكان سعد راميا، وكان يقول كذا وكذا بالترس يغطي جبهته، فنزع له سعد بسهم، فلما رفع رأسه رماه فلم يخطئ هذه منه، يعني جبهته، وانقلب الرجل وشال برجله، فضحك النبي صلى الله عليه وسلم حتى برت نواجذه. قال: قلت: من أي شيء ضحك؟ قال: من فعله بالرجل.
Wannan shine hadisi na ƙarshe da Imam Tirmidhi ya kawo a wannan babi na dhahiku Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace haddathana Muhammad ibn Bashar qala haddathana Muhammad ibn Abdullah al-Ansari qala haddathana Abdullah ibn Aun an Muhammad ibn Muhammad ibn al-Aswad an Amir ibn Sa'd qala qala Sa'd, ya ce Sa'ad, ya ce Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce laqad ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama dhahika yawm al-khandaq hatta badat nawajiz. Ce lalle laqad, tabbas tare da rantsuwa ita ce laqad, na rantse muku na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ranar da aka yi ghazwatul khandaq, raƙin yaƙin khandaq, ita ce ghazwatul Ahzab. Khandaq shine ramu, anoma tattauna ramuka a wannan yaƙi sai ana kiranta ghazwatul khandaq. Ana kiranta ghazwatul Ahzab saboda ƙungiyoyi na kafirai sun yi haɗin kai domin su zo su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yasa kiranta ghazwatul Ahzab. Yace to a wannan yaƙi na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dhahika, yayi dariya, hatta badat nawajizuhu, har hauransa na tauna abinci suka bayyana.
Qala qultu kaifa, sai nace da shi yaya haka ta kasance, kaifa kana dhahiku, yaya dariyarsa ta kasance sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai ya ce kana rajulun ma'ahu tursun, wani mutum ya kasance yana da garkuwa, irin garkuwa na yaki da ake riƙewa ko na kai ko na jiki. Wa kana sa'adun ramiyan, shi kuma Sa'ad ya kasance ramiyan ne, maharbi ne, ya iya harbi. Shi Sa'ad bin Abi Waqqas yana daga cikin kawunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yaqulu kaza wa kaza biturs, ya kasance yana cewa, a nan ana faɗa amfani da cewa ma'aikata aiki, an gane ko? Wani sa'an sai ya ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam biyadihi hakaza wa hakaza wa hakaza, ma'ana ƙala ya aikata da hannunsa. To shi ma nan ƙala kaza wa kaza bitursi, ma'ana yana aikata kaza da kaza da wannan garkuwa tasa. Wani lokaci ya rufe kai, wani lokaci ya janye, ya rufe ya janye, ya ɗauke, ya kai nan, ya ajiye a nan. Haka yake da turs, shine ƙala kaza wa kaza biturs, yana yin nan, ya yi nan, ya aikata nan, ya kai nan da wannan garkuwa tashi. Ina yake? Yugatti jabhatahu, yana rufe goshinsa, sai ya rufe goshinsa, sai ya buɗe, sai ya rufe, sai ya buɗe, haka yake ta yi da wannan garkuwa tasa. Fa naza lahu Sa'adun bi sahabi, sai Sa'ad ya ciro masa kibiya, kibiyar da zai harbe shi, mana daga cikin bakarsa sai ya ciro kibiya, sai ya naɗa ta. Falamma rafa'a ra'sahu ramahu, sai damin ɗinsa ya shirya, tunda ya san yana cirewa ya bayar, ya shirya yana cirewa kafin ya bayar ko ya ɗana masa. Shi ne ya ce fa naza lahu falamma rafa'a ra'sahu ramahu, yana ɗaga kanku sai ga kibiya sai ta zo ta same shi a goshin, goshin da yake rufewa ya buɗe, ya rufe, ya buɗe. Sai ya lura da shi, ya yi la'akari, ya kiyasta lokacin yanayin ɗagawa da yanayin buɗawa da lokacin da zai harba, kuma da ya harba sai ya dace. Shi ne ya ce falam yukhti'u hadhihi minhu, ya ce bai kauce ba, bai kuskure ma wannan ba daga wannan mutum, bai kuskure wannan ba, bai kuskure goshin ba, ya'ani jabhatahu, ma'ana goshinsa. Ya ce wan qalabar rajul, sai mutumin ya faɗi, ya juya ya faɗi. Wa shala birijilihi, yana daga kafafuwansa, ya faɗi yana daga kafafuwan saboda kibiyar ta riga ta harbe shi. Fa dhahika annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya dariya hatta badat nawajizuhu, har haƙoransa suka bayyana saboda wannan abu. Kala sai shi dan Sa'ad, domin dan Sa'ad ne ya rawaito hadisin can ban mance ba, yace Amir bin Sa'ad, Amir bin Sa'ad bin Abi Waqqas. Sai shi Amir din yace da Sa'ad, qala qultu min ayyi shay'in dhahika, me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wa dariya? Qala min fi'lihi bir rijl, abin da yake yi da wannan kafa tashi, rijil ne, rajul ne ko? Oke, to aikin da shi Sa'ad yayi da wannan mutumin, ma'ana harbin da Sa'ad yayi wannan mutumin, shine min fi'lihi bir rajul. Mahallin shahid ga hadisin kamar yadda muka gani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dhahika hatta badat nawajizu. To da haka dariya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin siffarsa yana dariya, amma bai yawaita yin dariya. Mafi yawan dariyarsa shine tabassum. Wannan shine ƙarshen wannan babi, insha Allah na ga lokaci za mu tsaya a nan. Babi na gaba da za mu tashi shine babi sifati mizahin nabi sallallahu alaihi wasallam, siffar raha ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi za mu tashi a wannan babin, Allah ya kai mu sati mai zuwa. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah. Malam, wannan ke tambaya ke cewa assalamu alaikum. Malam, ka ce wuta ba za ta cika ba, ta yaya matsayin wannan aya da Allah yake cewa wa tammat kalimatu rabbika la amla anna jahannama min al-jinnati wan nasi ajma'in?
Wannan shine fassara abin da muka kawo, cewa Allah ya ce sai ya cika, ba gashi ta cika ba, ai da ta matsi din ta cika, an gane shine cikan. Dama Allah ya ce tammat kalimatu rabbika la amla anna jahannama, zan cika wuta da aljanna gaba ɗaya, wuta min aljannati wan nasi ajma'in, ko Allah zai cika su duka. Sai gashi kuma ta auku aljanna. Hadisi ne yazo karara gurin fassara wannan ayar suke kawo hadisi. Idan aka koma fassarar ayar za a ga malama suna kawo wannan hadisi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wuta Allah zai halitta mata wasu halittu su cika tata. Aljanna Ita ko wuta an rawaito hadisi, amma hadisin bai inganta ba, shi yasa maluma suka soki hadisin. Hadisin da ya ma'aluli ne wannan, cewa ita wuta ba za ta cika ba har sai Allah ya sa kafarsa a cikinta, sai ta harhaɗe. Kaga haɗe wanda za ta yi ta cika, kaga da ta matse shi kenan ta riga ta cika, kuma ba ta buƙatar ƙari, sai ta ce katsin katsin, to ta riga ta cika. To da kaga alƙawarin Allah ya cika. Da ba dan wannan alƙawarin da Allah ya yi ba, kaga da shi kenan sai ya ƙyale ta, ba buƙata, ana zuba mata, in ta gama waɗanda suka cancanta sun cika, intaha. Sauran in ba a samu wanda suka cika ba, ba zai zama illa gare ta ba. To amma saboda Allah ya alƙawarin nan, shi yasa ya cika ta. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
أنت الحبيب المصطفى، أنت الأمين، يا خير خلق الله، خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام والحق المبين.
أنت الحبيب المصطفى، أنت الأمين،
يا خير خلق الله، خير المرسلين،
يا من إله الكون قد أوحى له
بالنور والإسلام والحق المبين.